Sunansa?
Daɗi.
The cake,
The cake
the cake trace. Ya yi daɗi?
Cake.
Ce Anta Aisha ya yi daɗi, mun gode.
Kai, an Aisha ya yi daɗi.
Finrex on the beat.
Shin tsakanin Ahmad Musa, Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara, shin a cikinsu wane ne ya fi kowa kuɗi da kuma motoci da kuma gidaje da kuma taimakawa al'umma? Ku biyo mu domin jin wanda ya fi kuɗi a cikinsu. Amma kafin nan, barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacinka ne ko lokacinki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Yanzu za mu fara da tarihin kowane daga cikinsu. Bari mu fara da Ahmad Musa. Ahmad Musa ɗan wasan ƙwallon ƙafa ne na Najeriya wanda ke taka leda a kulob ɗin ƙwallon ƙafa na Saudi Arabia na Al Nassr, wanda ya tashi daga cikin manyan ƙungiyoyi a ƙasarsa. An haifi Ahmad Musa ne a watan Oktoba a shekarar 1992 a garin Jos da ke jihar Filato. Tun yana ɗan shekara 14 dai, Ahmad Musa ya fara nuna wa duniya irin ƙwarewarsa a kulob ɗin GBS da ke Jos. Gwarzon ɗan wasan nan na ƙungiyar Super Eagles na Najeriya wato Ahmad Musa ya yi suna a duniya, don haka mu ka kawo muku tarihin shi domin auna kalan arzikin kalan kuɗin da yake da shi. A shekarar 2007 ne aka fara sanin ɗan wasa Ahmad Musa a duniya, wanda hakan ta sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Jude da take Jos ta ɗauke sa. A nan kuma Ahmad Musa ya zura ƙwallaye har huɗu a shekarar. Bayan Jude ne Ahmad Musa ya koma ƙungiyar Kano Pillars a matsayin ɗan wasan aro. A Kano Pillars ne dai Musa ya kafa tarihi, ya ci ƙwallayen da ba a taɓa cinsa ba a gasar Firimiya na Najeriya. A shekarar 2010, Musa ya koma ƙungiyar Turai na VVV Venlo, sai dai bai iya fara bugawa ba sai da ya cika shekara 18 a duniya. A wasan da ya fara bugawa kuwa ya nuna kansa inda ya soma wa ƙungiyarsa inda ya ci ma ƙungiyarsa finariti. Bayan nan dai tauraruwar Musa ta riƙa haskawa har ta kai ƙungiyar CSKA Moscow suka saye shi a 2012 bayan wasu da dama sun yi ƙoƙarin siyo ɗan wasan. Bayan shekaru kaɗan ne kuma ya koma Leicester City na Ingila. A gida kuma dai Ahmad Musa ya nuna ƙwarewarsa a Super Eagles inda ya ci ƙwallo biyu a wasan Najeriya na ƙasar Argentina a 2014 a gasar cin kofin duniya da aka yi. Musa ya sake zura ƙwallaye biyu. Ahmad Musa dai ya auri Jamila wanda ta haifar masa 'ya'ya biyu, daga baya dai suka rabu bayan sun samu saɓani a Ingila. Musa ya koma ya auri Juliet Ejue wanda ta fito daga kudancin Najeriya. Babban ɗan wasan ƙwallon gaban na ƙungiyar Al Nassr wanda take a Saudiyya, Ahmad Musa dai mutum ne mai taimakon jama'a a Kano da ma Najeriya baki ɗaya. Ahmad Musa musulmi ne wanda ya kuma riƙe da addinin Musulunci, kuma akan gan shi a masallaci da sauran wuraren ibada cikin kayan addini. Babban ɗan wasan ya taɓa riƙe kaftin ɗin Super Eagles kuma shi yake goya lamba 7. Kafin nan Musa ya buga wa ƙungiyar Under 21 wato 'yan ƙasa da shekara 21 na Najeriya. Mahaifinsa musulmi ne daga jihar Borno da ke Arewa maso gabashin Najeriya, yayin da mahaifiyarsa ita ma ta kasance musulma. Matar mahaifinsa ta biyu ta kasance Kirista daga jihar Edo. A shekarar ta 2009 kuwa zuwa shekara ta 2007, Musa ya sake komawa Kano Pillars inda ya zura ƙwallaye 18 a wasanni 25 da kuma bugawa tawagar zuwa matsayinta na biyu. Bayan wannan gwagwarmaya Musa ya karɓi talanti a ƙasashen waje don shiga ƙungiyar VVV Venlo ta ƙwallon ƙafa na Dutch. Ya kasance a yanzu ya taimaka wa Najeriya lashe kofin gasar matasa na Afirka na 2011.
Inda ya lashe kyautar mafi kyawun ƙwallon sannan kuma FIFA U20 a gasar cin kofin duniya ta FIFA 2011, inda aka zaɓe shi a wasannin na Golden Ball. A watan Janairu 2012, Ahmad Musa ya kori Netherlands a Rasha, ya shiga CSKA Moscow a matsayin kuɗin da ba a bayyana ba, ya lashe gasar Premier ta Ingila da Cup a farkon wasan da ya yi a kulob ɗin. Ahmad Musa na daga cikin 'yan wasan Najeriya wanda ya lashe gasar cin kofin ƙasashen Afirka na 2013 kafin ya sake kasancewa cikin tawagar FIFA Confederation Cup ta 2013. Ahmad Musa ya ci gaba da taka leda a CSKA Moscow har zuwa shekarar 2016, a lokacin da ya koma Leicester City. A watan Janairu Musa ya koma CSKA Moscow don watanni 4 don samun lokaci mai tsawo kafin ya shiga gasar cin kofin duniya. Ahmad Musa a kuɗaɗen Ahmad Musa, Ahmad Musa na da kimanin dalar Amurka kusan dala miliyan 150. Ba abin mamaki ba ne ba kasancewar shi ɗan wasan ƙwallo ya mallaki gidaje a Jos, London, Moscow da kuma motoci da suka haɗa da Range Rover da Sport da sauransu. Kun ji takaitaccen tarihin Ahmad Musa. Nan gaba za mu kawo muku motocin shi da kuma gidajen shi da kuma kuɗaɗen shi da kadarorin shi a nan gaba. Dan yanzu za mu koma. Na biyu shine Naziru Sarkin Waƙa. Suna ana kiransa da Naziru M. Ahmad. Ana mai inkiya da Naziru Sarkin Waƙa. An haife shi a 4 ga watan Septemba 1986. Ya fi ƙwarewa a waƙa, rubuta waƙa da kuma darakta. Matansa guda biyu da kuma yara biyar. Yana zaune a garin Kano a ƙasar Najeriya. Shin wane ne Naziru M. Ahmed? Naziru M. Ahmed, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa ko kuma Naziru, ya kasance fasihin mawaƙi ne, marubuci, makaɗi kuma basaraken mawaƙi, wanda yake ba da gudunmawa ta hanyoyi da dama domin ci gaban yaren Hausa da al'adun Hausa da kuma al'ummar Hausa, har ma da ita kanta masana'antar Kannywood. Haihuwarsa: an haife shi a ranar 4 ga watan Satumba a shekarar 1986 a jihar Kano. Sannan ya yi karatunsa kuma ya yi girma duk a jihar. Fara waƙa: a cewarsa ya fara ra'ayin waƙa ne tun a yarintarsa. A lokacin suna da abin yin kiɗa wato piano a gida, wadda sukan hau waƙoƙin mawaƙan wancan zamanin irin su Musbahu M. Ahmad, wanda ya kasance ɗan uwansa ne, da kuma Yakubu Muhammad da Mudassir Kasim, inda za su yi ta rerawa domin nishaɗi. Sannan mawaƙin wanda ya kasance ya fi yin waƙoƙin al'adun Hausa da kuma masarautu, ya samu raɗin sarauta ne daga masarautar Kano a shekarar 2018 a matsayin sarkin waƙan Sarkin Kano. Masana'antar Kannywood: Naziru ya shigo masana'antar Kannywood ne a matsayin mai yin editing, daga bisani ya fara waƙa. Ya fara waƙa ne a shirin da yayansa Malam Aminu Saira ya ba da umarni mai suna Musannadi, wadda waƙar ta samu karɓuwa sosai a ciki da dama a masana'antar, kuma ta samu yabo a wajen manya kuma shahararrun mawaƙa da wancan lokaci, har da mawaƙi Musbahu M. Ahmad, wadda shi ma ya samu muryarsa a cikin waƙoƙinsa a masana'antar Kannywood. Kawo yanzu ya yi waƙoƙi fim sama da 35, cikinsu har da Mati da Lado, Hanyar Kano, Wani Gari, Gangar Jikin da kuma sauransu. Ƙwarewa: ba za a ce mawaƙin bai ƙware a harkar waƙoƙin fina-finai ba, amma za mu iya cewa Naziru M. Ahmad ya fi ƙwarewa a harkar waƙar sarauta da kuma na salon gargajiya, domin kuwa tabbas a wannan fagen babu kamarsa har ila yau. Mawaƙin wanda daga baya ya fara waƙoƙin masarautu ya samu tarin nasarori da tarin dukiyoyi da kuma ɗumbin masoya. Waƙoƙin masarautu: waƙoƙinsa na fagen masarautu sun haɗa da Mata Ku Ɗau Turame, Sabon Sarki, Sanusi Lamiɗo, Ado Bayero, Sanusi na biyu da sauransu. Iyalai: mawaƙi Naziru M. Ahmad yana da mata biyu da yara biyar, a cikinsu har da ‘yarsa mace mai suna Islama. Sannan ya kasance ƙanin fasihin mai ba da umarni ne Malam Aminu Saira, sannan kuma ƙanin mawaƙi Musbahu M. Ahmad. Kyautar girmamawa: kana mawaƙin Naziru M. Ahmed ya samu kyautar girmamawa da dama kamar su Best Kannywood Singer a shekarar 2013 da sauransu. Sannan ya sha karɓar kyaututtuka da yawa daga hannun mutane kamar su kyautar motoci da kuɗi da gidaje da sauransu. Na uku, tarihin Dauda Kahutu Rarara. Cikakken sunansa Dauda Adamu Kahutu, amma ana mai inkiya da Rarara. Ƙwarewa: waƙar siyasa, waƙar sarauta, waƙar aure. Jam'iyya: ɗan jam'iyyar APC ne. Mahaifa Kahutu, Katsina a ƙasar Najeriya. Wane ne Rarara? Fitaccen mawaƙi kuma shahararren Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin mawaƙan Hausa na arewacin Najeriya. Rarara wanda ya fi ƙwarewa a fagen waƙoƙin siyasa da na aure, sannan mafiya yawancin waƙoƙinsa ya yi ne wa jam'iyyar APC, All Progressives Congress, tun daga shekarar 2015 har zuwa yau 2023, na ɗaya daga cikin masu kuɗi a masana'antar Kannywood. Haihuwarsa: an haife shi a garin Kahutu da ke jihar Katsina a Najeriya, cikin ƙaramar hukumar Ɗanja a ƙauyen Kahutu, hakan ya sa ake masa laƙabi da Kahutu. Sai dai mawaƙin ya ƙarasar da mafi yawancin rayuwarsa a garin Kano, hakan ya sa wasu ke masa ganin ɗan garin Kano. Ɗaukakarsa: mawaƙin ya samu shahara ne a shekarar 2015 a waƙoƙinsa da ya yi wa shugaban ƙasa Janaral Muhammadu Buhari. Ya samu sanuwa sosai da kuma ɗaukaka ganin yadda Buhari ke da matuƙar farin jini a wancan lokacin. Waƙoƙinsa da suka yi fice sun haɗa da Masu Gudu Su Gudu, Buhari Ya Dawo da Baba Buhari Ɗoɗar. A cewar gaskiyar Buhari ce ya sa yake yi wa shugaba na Najeriya waƙa. Rarara ya bayyana hakan cikin wata tattaunawa da ya yi musamman da BBC Hausa, inda yake cewa tun yana yaro ake nusantar da shi akan gaskiya da amanar Buhari, kuma har yanzu ya taso ya gani. Kahutu Rarara yana cikin masu kuɗin da suka fi, yana cikin mutanen da suka fi kowa kuɗi a Kannywood. Domin Kahutu Rarara ya ƙware a wajen waƙoƙin siyasa, wanda wasu ke ganin cewa a sanadiyyar waƙoƙinsu yake ja ma 'yan siyasa wasu ma su samu nasarar cin zaɓe, saboda gudunmuwan da yake badawa wajen waƙa a wajen siyasa. Shin tsakanin Ahmad Musa ɗan wasan ƙwallon ƙafa da kuma Naziru M. Ahmed wato sarkin waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara, shin a cikinsu wa ya fi taimako? Wa ya fi taimakawa al'umma? Wa ya fi ba ma al'umma gudunmawa? Bari mu fara da Ahmad Musa. Shin ko ka san cewa a 'yan wasan ƙwallon ƙafa na Najeriya babu mai taimako kamar Ahmad Musa? A hakan ne aka ba shi award ɗin best ɗin wanda ya fi taimakawa al'umma. Domin kwanaki da suka wuce akwai wani ɗan wasan ƙwallo wanda ya buga wa Super Eagles ƙwallo, amma ya daina, daga bisani ya koma tuƙin mota da kuma yawo. Daga jin wannan labari Ahmad Musa ya kai mai ɗauki, duk da cewa ba addini ɗaya ba, ba yare ɗaya ba, amma bai ga wani abu ba, bai nuna wani wariya ba, ya kai mai ɗauki. 'Yan wasan ƙwallon ƙafar Najeriya Ahmad Musa da Abdullahi Shehu sun kai ziyara a makarantar UK Jarma Academic, akasarin yaran daga jihohin Maiduguri da Yobe waɗanda suka rasa iyayensu a sanadiyyar rikicin Boko Haram. Inda Abdullahi ya ba su tallafin kayan abinci da suka haɗa da buhunan shinkafa guda 100, kwalin indomi 50 da katon 20 na lemon kwalba. A ɓangaren wasanni kuma Abdullahi Shehu ya ba su kala biyu na kayan wasa da ƙwallo biyu domin su motsa jikinsu. Abokinsa Ahmad Musa shi ma ya bayar da naira miliyan da rabi domin ci gaba da hidimar waɗannan bayin Allah. Shugaban hukumar zakka da waƙafi na jiha kuma shugaban ɗauko yaran ne Malam Muhammad Lawal Maidoki ya karɓe su a madadin Jarman Sokoto Dr. Umaru Kwabo. A kwamishinan matasa na wasanni ya jagoranci tafiyar matasa ne tare da goyon bayan ɗimbin matasa sun goyi bayan 'yan wasan. Na biyu, Naziru Sarkin Waƙa. Fitaccen mawaƙin Hausa Naziru M. Ahmad wanda aka fi laƙabi da Sarkin Waƙa Ya ce galibin masu shirya fina-finan Hausa azzalumai ne da ke tauye haƙƙin waɗanda ke aiki a ƙarƙashinsu. Naziru ya bayyana haka ne a matsayin martani a kan maganar da shahararriyar 'yar wasan Hausa wato Ladi Cima, wadda ta shafe shekara 35 a masana'antar Kannywood, amma abun haushi a ganawarta da BBC Hausa ta ce bai wuce 2,000 zuwa 3 ake biyan su a harkar fim ba. Wannan maganan ta tada ƙura a masana'antar Kannywood, inda wasu fitattun 'yan fim kamar su Ali Nuhu suka fito suka maida mata raddi. Da yake nashi tsokacin akan batun, Sarkin Waƙa ya bayyana a wani faifan bidiyo da ya wallafa wai mai mintuna 6 a ranar Alhamis, wanda yake ƙalubalantar 'yan fim ɗin Hausa. Sarkin Waƙa ya bai wa tambaya kariya, inda ya bayyana irin cin zalin da ake wa 'yan fim ɗin yi wa waɗanda ake sakawa a fim. A cewarsa babu kariya a cikin kalaman Ladi Cima ta faɗa, kuma bai kamata a fito a yi mata irin wannan cin zarafin ba. Sarkin Waƙa da ya ga halin da Ladi Cima ke ciki, sai ya ɗauki naira miliyan 2 ya bata domin ta je ta ja jari. Da kuma wadda ta zo ta sossoke shi wato Fati Sudo, wadda ta zo ta dinga zagin shi, daga baya ya bata miliyan 1, ta dawo tana godiya. Na uku, Dauda Kahutu Rarara. Shi kuma Dauda Kahutu Rarara ya ƙware a wajen taimakawa 'yan fim, wanda za a ga yana ba su motoci da kuma kuɗaɗe. Amma kuma a wajen al'umma ya sha tsokaci, wanda mutane da dama suke tsokaci a kansa. Wanda muka ɗauko daga shafin Alfijir Hausa a shafin Facebook, wanda aka ce Dauda Kahutu Rarara mai arzikin da bai san abin da yake yi ba, daga Indabawa Aliyu Imam. Dauda Kahutu Rarara shahararren mawaƙi da ya yi ƙaurin suna wajen waƙen 'yan siyasa tare da aibata 'yan adawa. Da sanadin hakan ya samu maƙudan kuɗaɗe wanda yake ɓarnatar da su ga waɗanda ba su cancanta ba. A yayin da dubban mutanen ƙauyuka a jihar Katsina, jihar mawaƙa Rarara, suka rasa matsugunansu, suke yawon gararamba suna buƙatar abinci da taimako, a yayin da dubban mutane ke mutuwa da yunwa saboda rashin abinci, a yayin da dubban mutane ke neman taimako daga asibiti, a lokacin ne Rarara yake hana waɗannan mutane taimako, yake fitar da dukiyarsa ya ba waɗansu ashararrun mutane kawai don ya samu yabo daga wajensu. Kenan ba mu yi laifi ba idan mun ce Rarara bai san abin da yake ba, ta yadda baya taimakon masu buƙatar taimako, sai dai ya ƙara musu ƙarfi, ya ƙara wa masu ƙarfi ƙarfi. Duk da yake biya ake yayata taimakon da yake yi wa 'yan fim, ban taɓa ganin labarin da ya taimaka wa marar lafiya guda ko mai buƙatar taimako ba. Akwai masu nema wa al'umma taimako irin su Fauziya D. Suleiman da sauransu da ya dace a ce mutumin mai suna Rarara na ba su gudunmawa maimakon 'yan fim ɗin da kullum su kaɗai yake tallafawa kyautar neman yabo wacce babu lada. Kafin mawaƙin ya samu ɗaukakar da yake da ita, su 'yan fim ɗin kullum kallon da suke mai, su da yake ƙoƙarin burgewa, suna masa kallon bagidaje baƙauye wanda bai yi makarantar boko ba, kuma har gobe suna ganin kawai gara suke wankewa. A gobe idan karayar arziki ta samu Rarara, ba wani guda da za ku gani tare da shi. Don haka muke kira ga Rarara ya yi karatun ta natsu, ya karkatar da taimakonsa ga mabukata da masu lalata tarbiyyar al'umma. Ni ina ganin Rarara ya yi wayewar da ya kamata ya nemi yabon al'umma ba yabon masu lalata tarbiyyar 'yan fim ba. Matsayinsa a wanda ya tashi a harkar fim, idan fim ya na burge shi zai iya shiga ya dama da shi, a dama da shi ya fara fitowa a fina-finai tun 'yan fim ɗin ba tun da fim ɗin ba amfanar al'umma suke yi ba da komai. Ko a watannin baya sai da jama'a suka tura wa mawaƙin maƙudan kuɗaɗe wanda ya ce zai buga musu waƙa. Waƙar har yanzu ba ita ba labarinta. Sannan a kwanakin baya, wato actor wanda ke fim Tahir Fagge, saboda talauci ya masa yawa, ya masa katutu, ya koma Gidan gala yana tiƙa rawa, wanda da aka zo aka turke shi ana ce mai me yasa ya koma yana rawa, ya ce baya da halin da ya kamata, kuma ya je wajen manyan mutane domin ya nemi taimako wanda suka haɗa da Rarara. Abin da ya ba mutane haushi shine Rarara da ya tashi a cewar Tahir Fagge cewa ya 20,000 ya bashi domin ya je ya ja jari, kuma 20,000 sun mai kaɗan, haka ya koma ya ci gaba da harkar rawan shi a gidan gala. Mutane abin da ya ba su haushi yadda Rarara ke fitar da motoci da gidaje da kuɗaɗe ya ba wa mutane. Cikin Ahmad Musa da kuma Naziru M. Ahmed Sarkin Waƙa da kuma Dauda Kahutu Rarara, shin a cikinsu wane ne ya fi kuɗi? Bari mu fara da na uku. A na uku a cikinsu shine Dauda Kahutu Rarara, wanda ke da kimanin naira miliyan 45 na kuɗin dalar Amurka. Motoci. Dauda Kahutu Rarara ba gwani ne wajen bai cika shiga ciki, bai cika sayan motoci ba sosai, amma ya ƙware a wajen ba da kyautar motoci, inda za ku ga yana ba da alherin motoci, yana ba ma mutane kyautar motoci, abokanai, ƙannai da kuma 'yan uwa na arziki. Kwanakin baya Gwamna Umar Abdullahi Ganduje ya sa a rushe ma Rarara gida saboda ta tare hanya. Amma duk da haka yanzu za mu nuna muku ɗan ƙaramin bidiyo na cikin gidan Dauda Kahutu Rarara.
Finrex on the beat.
Na biyu, Naziru M. Ahmad, wato Sarkin Waƙa. Idan ba a manta ba, a shekarar da ta gabata fitaccen jarumi Adam A. Zango ya ɓaro wata tsaleliyar mota mai ƙirar Jeep wacce aka ƙiyasta kuɗinta kimanin naira miliyan 27. A wannan karon ne kuma fitaccen mawaƙin nan kuma Naziru M. Ahmad, wanda aka fi sani da Sarkin Waƙa, shi ma ya ɓamɓaro motar da babu kamar sa kaf masana'antar Kannywood. A shekarar 2018 jarumin ma ya so motoci guda biyu masu ƙirar BMW masu tsadar gaske, sai dai wancan lokacin ya bayyana cewa gori aka yi masa shine ya sa ya siyo motocin. Mawaƙin Naziru M. Ahmad, wanda aka laƙabi da Sarkin Waƙa, ya sayo dalleliyar motar da ke ɗauke da hankali ta ɗauki hankalin jama'a matuƙa, aka kuma cika da mamaki musamman jin irin zunzurutun kuɗin da ya sa ya saya wannan motar. Sunan sabuwar motar da ya saya AMG G-Wagon Benz. Sannan mawaƙin shine ya fara ɗora sa a shafin Instagram inda ya rubuta kamar haka: "A buɗe mata." Kamar yadda shafin Kannywood Exclusive suka bincika kuma suka yi ƙiyasi, sun bayyana cewa wannan sabuwar motar ta Naziru Sarkin Waƙa kuɗinta ya yi sama da dalar Amurka 125,000, wanda ya yi daidai da naira miliyan 65 a kuɗin Najeriya. Naziru Sarkin Waƙa yana zaune ne a babban gida, wanda ya ɗauki shafin shi na Instagram ya posta, ya saka hoton gidan shi ya sa alhamdulillahi. Bari mu nuna muku bidiyon cikin gidan Naziru Sarkin Waƙa.
Ya yi daɗi. Ya yi daɗi. Ya yi daɗi.
The cake,
The cake fresh.
The cake dress. Ya yi daɗi?
Cake
Ce Anta Aisha ya yi daɗi, mun gode.
Kai, Anta Aisha ya yi daɗi. Anta Aisha ko Mama Amani. Mama Amani.
Ah,
Mama Mama
Amanin ba sunansa kenan ba?
Mace ce ba.
Mace ce ba.
Jazakillahu khair. Za ki wallahi.
Na ɗaya a cikin wanda muka lissafo, Ahmad Musa shi ne ya fi kowane kuɗi. Bari mu nuna muku dalilin da ya sa shi ne ya fi kowane kuɗi. Mu nuna muku gidan shi da motocin shi da komai nasa.
Ka bi shi mana sauri.
Yana yi mana hau ka je mu je.
Aka mun ba ta bamba ta gefe.
Mun gode da kallon channel ɗinmu, a tabbatar an danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa da kuma ajiye mana comment domin samun shirye-shiryenmu masu ilmantarwa. Hausa Trend TV ta ku ce.